Kana Abdullahi bin Rawaha, kun ji ko? Abdullahi dan Rawaha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin son wannan sahabi, ya kasance ya akhudhu bi yadin nafar min ashabihi, yakan riƙe hannun wasu daga cikin abokan shi, ya kama hannuwansu, fa yaqulu, ya ce da su: "Ta'alau, ku taho ya ku yan uwa, nu'min sa'atan, mu ƙara imani na wani lokaci, saboda kar mu je lahira mu rabu." Ka san duk wanda ka da shi a duniya, kai fatan a lahira ma ku haɗu cikin ni'ima. Kar kai ma kowa hasadan samun rahamar Allah, saboda rahaman ta ishe ni, ta ishe ka. Kun fahimci magana? Yawwa. Ta'alau, abin nufi ya ce ku taho, falnadhkurullah, mu zo mu ambaci Allah mu kuma tuna shi, fanazdad imanan bi ta'atihi, mu je mu ƙara mu kanmu dan mu ƙara imani da yi masa da'a. Bi ma'ana, in ka tuna Allah ne mai aljanna, za ka yi aikin aljanna. In ka yadda Allah yana yin azaba, ba za ka yadda ka yi aikin da za a yi maka azaba ba. Ya ce la'allahu, don muna tsammani idan muka zauna muka tuna Allah muka ambace shi, muka tuna Allah don imaninmu ya ƙaru, muka tuna Allah muka ƙara yi masa da'a, la'allahu, muna fatan shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuruna bi magfiratihi, zai ambace mu da gafaransa, ya ce duk ku tashi, an gafarta mu. Wanda wannan yana daga cikin albarkan majalisin ilimi, inda za a ringa karanta ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yake cewa ba wasu mutane da za su taru a ɗaya daga cikin gidajen Allah a doron ƙasa, suna karanta littafin Allah, suna darasin addinin Allah tsakaninsu, face sai rahaman Allah ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, Allah ya ambace su, ya alfahari da su a wurin mala'ikun da suke tare da shi a sama. In Allah da yanzu haka muna cikin wannan da yaddan Allah. Ɗaya kenan ko? To na biyu, duk wanda ya zauna a wurin karatu na addini, wurin ambatan Allah, idan ya tashi, mala'iku za su ce Allah ya ce a gaya muku ku tashi, duk an gafarta muku, an mai da munanan ayyukan kula da an ba ku kyautansu. In ba majalisin ilimi ba inda ake samun wannan. Kun fahimci magana? To shine abin da Malam Abdullahi ibn Rawaha yake.